Barkanmu da rana, inda muke kawo muku takaitattun labaran duniya. Sunana Khadija Salim Kandarawa. Gwamnatin tarayya ta ce aikin titin jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Kano zai kammala a shekarar 2026. Ministan Sufuri Sa'idu Ahmad Alƙali ya bayyana haka a ranar Laraba a wajen taron da gwamnati ta shirya a Kaduna domin jin ra'ayoyin jama'a. Ya ce lokacin da Shugaba Tinubu ya hau mulki, aikin bai kai kashi 15 cikin 100 ba da aka kammala, sai dai a yanzu an kai shi kashi 53 cikin 100. Ministan ya ƙara da cewa a shekarar 2024 gwamnatin tarayya ta samu rancen kuɗi daga wani bankin kasuwanci na ƙasar China domin kammala aikin titin jirgin ƙasan daga Kaduna zuwa Kano. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanar da cewa daga ranar 18 ga watan Agustan shekarar nan ta 2025 za ta fara sabuwar rijistar katin zaɓe a duk faɗin ƙasar nan. INEC ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba, 30 ga watan Yuli, inda ta bayyana cewa aikin rijistar zai gudana daga matakin jihohi zuwa ƙananan hukumomi a faɗin Najeriya. Hukumar ta kuma yi gargaɗi ga 'yan Najeriya da ke yawan yin rijista fiye da ɗaya da kuma waɗanda shekarunsu bai kai na rijista ba da su guji karya doka, tana mai cewa za ta yi amfani da sabbin hanyoyin zamani don gano masu karya doka don fuskantar hukunci. INEC ta ce ta shirya tsab wajen gudanar da aikin cikin gaskiya da bin ƙa'ida, tare da tabbatar da cewa kowane ɗan ƙasa ya samu damar yin rijista cikin sauƙi da adalci. Ƙudirin da ke neman a cefanar da kamfanonin rarraba wutar lantarki guda 11, ciki har da KEDCO, ya tsallake karatu na biyu a zauren Majalisar Dattawa. Ƙudirin, wanda Sanata Enyinnaya Abaribe ya ɗauki nauyin gabatarwa, na neman yin gyara a dokar wutar lantarki ta shekarar 2023, wadda hakan zai baiwa gwamnatin tarayya damar sake sayar da kamfanonin rarraba wutar lantarki guda 11 ta hanyar sabon tsarin sake sarrafa su. Abaribe ya ce ƙudirin, wadda a halin yanzu ake ci gaba da tattaunawa a kansa a zauren majalisar dokokin, ya riga ya tsallake karatu na biyu, kuma idan har aka amince da shi zai fara aiki kai tsaye. Kazalika, majalisar dokokin ta fara wani sabon shiri na doka wanda zai kawo sauye-sauye masu girma, ciki har da yiwuwar rasa hannun jari ga masu zuba jarin na yanzu a kamfanonin rarraba wutar lantarki na discos idan suka kasa zuba sabbin jarin da ake buƙata don inganta ayyukansu. A nan kuwa, uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Remi Tinubu ta bayar da tallafin naira biliyan 1 ga waɗanda harin 'yan bindiga ya ritsa da su a yankin Yelwata da ke ƙaramar hukumar Goma a jihar Benue. Uwar gidan shugaban ƙasa ta miƙa tallafin ne a ziyarar da ta kai fadar gwamnatin jihar Benue domin jajantawa gwamnatin da al'ummar jihar. Sanata Remi Tinubu ta bayyana cewa tana fatan tallafin zai taimaka wajen farfaɗo da yankin da aka kai harin da kuma waɗanda suka tsallake rijiya da baya a yayin harin, musamman ma yaran da yanzu haka suke buƙatar komawa makarantu. A ranar 13 ga watan Yunin da ya gabata ne wasu 'yan bindiga suka kai hari, lamarin da ya yi sanadiyyar rasa rayukan mutane fiye da 100 a ƙauyen Yelwata da ke jihar ta Benue. Gwamnatin ƙasar Faransa ta ce za ta fara jefa kayan agaji ta jiragen sama da suka haɗa da abinci da sauran kayayyakin jinƙai masu nauyin tan 40 a yankin Gaza na Falasɗinu, a daidai lokacin da al'ummar Falasɗinawa ke cikin matsanancin yunwa sakamakon hare-haren sojin Isra'ila a yankin. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya bayyana haka a cikin wata sanarwa, ya ce za su fara wannan aiki daga ranar Juma'a, inda za a fara da jefa tan 10 na abinci daga jiragen sama. Ministan harkokin wajen Faransan ya ƙara da cewa za su yi aiki ne tare da haɗin gwiwar ƙasar Jordan, kuma jirage huɗu ne za su ɗauki nauyin jefa tallafin ga al'ummar Falasɗinawa. Kazalika, ƙasar ta Faransa ta nuna damuwa kan halin da ake ciki a yankin na Falasɗinawa, inda ta ce yanzu haka akwai tan 52 na abinci da ƙasar Isra'ila ta hana shiga da su yankin Gaza, duk da cewa yankin yana nesa da inda kayan ke ajiye.
To, ƙarshen takaitattun labarin namu na daidai wannan lokaci kenan. Za ku iya bibiyar mu domin samun waɗannan da ma ƙarin wasu labaran a shafukan mu na sada zumunta da ke kan TikTok, Facebook, Instagram da shafinmu na X a kan JKD Media da JKD Media_. Ni da na gabatar da labaran, Khadija Salim Kandarawa, nake cewa mu kasance lafiya.